Bisharatu innani, ya ce bishara ta zo mun daga annabi, baki da baki ya gaya muni. Shine wa qad ja'ani minhu bisharatu innani la azmi ko a ta dalilin yaban da kai muni, ga tukuicin da Allah ya ce a gaya maka daga nan zuwa tashin duniya, kai kuma Allah ya daga ka saman kowa. Duk wani mai malamin da ya ce sai ya yi kwarjini kamar Shehu Ibrahim Kaula, kana ganin abin zai yi? Kwarjinin ka ko ina a soka kamar yadda aka so Shehu Ibrahim, to wani malami ne? Ai Allah yana da ikon yin annabi Muhammadu irinsa, ba zai yi ba. Allah yana da ikon yin irin ainihin a Shehu Tijjani, ba zai yi ba. Shehu Ibrahim ma Allah yana da ikon yin irinsa, ba zai ƙara yin irinsa ba. Yusa'iduni, shi manzan Allah ɗin nan yana taimako na dahari matuƙar zamani na. Fasirtu, na zama majada, abin girmama tsakanin dukkan wanda yake da rabon lahira.
Na'am.
Sai dai wanda ba shi da rabon lahira. Wa innaktana, a shine baiti da za mu soma na wannan wuni. Wa innaktana al-Mustafa ainu kimiyya ba. Wai ɗaukakar manzan Allah ita ce sanadarin ɗaukakar kowa. A cikin ɗaukakar manzan Allah ne aka sama kowa ya samu ɗaukaka. Duk wanda ya ga ya samu ɗaukaka yana hura hanci, na zama wani. In ma layin dukiya ta kuɗi, in ma layin sarauta, a dawo layin malantaka, to ɗaukakar manzan Allah ce ta shafe ka. Baƙar sara azban ma'u milhin ta'awuda. Wai cikin mu'ujizojin manzan Allah, ma'u milhin, gari ne ba su da ruwan da za su sha mai daɗi.
Na'am.
Kanwa, ruwan ya zama ruwan gishiri, ruwan kanwa.
Na'am.
Suka kawo kukansu wajen manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna kawo kukansu wajen manzan Allah, yana ɗaga hannu yana addu'a, faƙar sara asban, sai ruwan ya koma mai daɗi irin yadda ruwan kowa yake da daɗi, ruwan nasu sai ya juya ya koma mai daɗi.
Na'am.
Ta'awwada, da can an saba da ruwan yana da zartsi, amma dalilin manzan Allah aka waye gari ruwan ya koma kamar ruwan Zamzam. Amma da ruwan kanwa ne ko ruwan gishiri suke sha. Mu'jizan manzan Allah, yana ɗaga hannu shikenan ruwan ya koma irin ruwan da kowa yake amfani da shi.
Na'am.
Baiti na biyu da za mu shiga a wannan mako, wala na ba'irun. Yanzu abin mamaki, na ina tafiya akan mota sai na ga wani yaro wanda bai wuce shekara 10 ba yana jan raƙumai sun fi 10. Yaron kuma ɗan da kurkure rato. Dalilin wa aka samu yaro ƙarami ya yi kwantar ɗin raƙumi? Dalilin mu'ujizan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba'irun, raƙumi gagararre wanda kake jin tsoron ka je inda yake, wala da sai zama mai taushi, mai sauƙin hali, ka yi kwantar ɗinsa ba yadda zai yi. Kana sa'aban, da can an saba da shi gagararre ne, abun tsoro, ba ka da ikon isa inda yake.
Na'am.
Wa aina arnakilun, sai ga dabino, ma'ana ya nuna bi amin, a shekara ɗaya ko kuma a ce a wuni ɗaya. Biruhu, rijiyar manzan Allah, ma'ana da sauran rijiyoyi sun kwafe ba ruwa. Annabi yana yin addu'a yana tofa, sara musbida, sai suka zama cikakku masu tashin kumfa, sai zama ba a ganin kan rijiyar, ruwa ya rufe, kumfa ce ake gani saboda cikar rijiya din.
Allahu akbar.
Wannan duk shehu yana kawo mu'jizoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uktika Salman, Salman al-Farisi, an ɗiyauta shi, shi ɗin nan da bawa ne na Yahudawa wanda ba su yi imani da manzon Allah ba. Bi shauƙi habibina, saboda soyayyar da yake wa habibin nan namu, masoyin nan namu. Ka san abin da ya faru? Shi ya ji ba wanda yake so ya ji ya zauna da shi, shi Salman al-Farisi, fiye da wajen manzon Allah. Kuma gashi bawa ne wanda baya hannun musulmai, yana hannun mulkin wanda suke ba musulmai ba. Annabi ya nemi cewa su bashi ya fanshe shi mana, sai suka kawo wannan maganar: za mu yadda ka fanshe shi, ba dukiya muke so ba, abinda muke so gunka, in dai kana so Salman Farisi ya dawo mulkin ka, ya dawo hannunka, dabino ne muke so a shuka shi a rana ɗaya fito ya ya'ya mu ci, shine abun fansar Salman Farisi. Nan an ce bi amin, wata ruwaya ta kawo ai a lokaci ɗaya ne.
Na'am.
Abinda su suka faɗa, ba ma son komai wajenka, tunda kai annabin Allah ne, ya yarda da kai, to ka yi mana ga kalar dabinan da muke so ka shuka shi, wannan dabinan ya fito a lokaci mu ci 'ya'yansa, shine kafan shi Salman al-Farisi.
Mm.
Ma'ana ana miƙo dabinon, annabi ya ce ku miƙo dabinon. Yana shiga hannun manzan Allah dabino ya ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi dabinon ƙwayar dabinon.
Na'am.
Annabi yana da kasan guguwa kafin su kifta ido ga 'ya'yan dabino kawai.
Allahu akbar.
Da shi aka fanshi Salman al-Farisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala tatanaha, ba za ka kai makura cikin begen manzan Allah ka ce ka kai inda ake so a kai ba. Law mala'atul mujallada, ko da ka cika mujalladi babban littafi ka yi ka rubuta da kayi ka kare, in ka ji wani zancen annabi sai ka ji baka fara ba kai da.
Allahu akbar.
A baiti ina ji na huɗu ne za mu shiga ba. Li'anna allazi lil anbiya lil kawariqin.
Na'am.
Irin wannan abubuwan da suke wajen annabawa na keta al'ada shine mu'jiza.
Na'am.
Irin abubuwan da su Annabi Musa suka nuna na mu'jizoji, ya jefa sanda ta zama macijiya. Shehu yake cewa al'arsalu, su manzannin Allah bihi da manzan Allah lanaha suka samu wannan din.
Na'am.
Kairan muhashada, aka tattara musu alkhairi gaba ɗaya, aka miƙa musu albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kazaka karamatun li ahli wilayati.
Na'am.
Haka nan karaman masu walittaka, shefanan mu kenan.
Na'am.
Ka san karaman masu walittaka? Na taɓa ba da wannan labari, wani bawa ne na Allah, malamin makaranta ne, mutumin fa yana nan raye.
Na'am.
Ba wai sai an je wata ƙasa ba, nan duniya, nan Najeriya, nan ƙasar mu.
Na'am.
A nan cikin Maiduguri. Shi ɗin nan malamin makaranta ne, duk inda ya samu albashi a kuɗin mashin suke karewa. Ya zama wani kala daban.
Allahu akbar.
Ya zama wani kala daban, sai yake gaya wani, ya ce zan bar aikin nan.
Allahu akbar.
Keke nake so in dan samu in saya, in na sayi wannan keke in riƙa tafiya makaranta don in samu kuɗi na in riƙe kaina din. Na rasa hanyar da zan bi. Sai ya ce ai wannan bari in baka shawara. Ya ce ka mai da tunanin ka ɗaya. Ya ce shehin malamin nan Maulan Mushal Fate, ka je ka gaya masa kukan ka, ya maka addu'a ka gani.
Allahu akbar.
Da ya tashi ya je wajen Maulan Mushal Fate ya yi sallama, aka haɗa shi da shehi ta hanyar ta yadda zai ga shehi cikin sauƙi.
Na'am.
Sai ya miƙa wa shehi kuɗi ₦500 a lokacin. Shehi gashi an turo ni ne wajen ka a taimaka, ni malamin makaranta ne, dukkan kuɗaɗe in na samu suna ƙarewa a zirganiya ta biyan kuɗin mashin wanda zan je inda nake koyarwa, baya isa na. Shine na zo a taimake ni, Allah buɗo mana hanyar da koda keke in samu in saya.
Na'am.
Shi ya ɗaga hannu ya addu'a, sai ya ciro ₦2,000, sai ya ce gashi in ka je ka sha mai.
To.
To sai ya fito waje ya ce yana jin shehi bai fahimci bayani na ba ne.
Allahu akbar.
Ya ce yana jin shehi bai fahimci bayani, shi ya ba da 500 a masa addu'a kuma an ce gashi ya sha. Ya ce yana jin shehi wannan shehi bai fahimci bayani na ba. Kuma a matsayin shehi ya koma ya ce zai ƙara tunatar da shehi fa shehi baka fahimci bayani ba, sai ya ji nauyin abu.
La ilaha illallah.
Ya tako yana tafiya yana gaba da gidan, sai ya haɗu da wani mutum, sai ya ce ai ina neman ka wajen sati, na sai wata mota, ga wannan tawa ka riƙa shiga ka riƙa tafiya da ita makaranta.
Shikenan. Allahu akbar.
Ya sai wanda aka ba shi bai sani ba.
In ba ka da kuɗi a bankaɗe, ba ka da kuɗi a aljihu, ba ka da kuɗi a akawun, karkace kawai haka ne.
Gaskiya.
In an ce maka ba karama a gidanku, a kai ne gidanku ba karama. Mu gidan 'yan Tijjaniya kamar me ake cewa jamfa a Jos ne.
Haka ne malam.
Yanzu cikin mukaddaman Najeriya a taƙaice, iya inda zaka gane menene Tijjaniya, wani muƙaddami ne ya yi saura a cikin Tijjaniya rubutun Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahir ne. To tun Najeriya wani malami ne kaga gwamnan zai je ya cire hula ko sarki ko kaza in ba shi ba? A je wajen wasu malaman mana.
Babu kowa.
Shehu Ibrahim Kaulaha kenan. Kuma mu ma in muka tsaya muka cire wasa cikin biyayyar mu da Shehu Ibrahim, zauƙin mu ya ci gaba.
Na'am.
Muka cire duk wani abu tunani muka ƙyale kowa, wallahi tallahi sai mun tsere wa duk mutumin da yake mana dariya. Duk mutumin da yake ganin kamar aikin banza muke, sai ya gane shi ke aikin banza.
Ƙwarai.
Mana haddamna kaddamna, kowa ya hidimta mana sai na gabatar da shi. Kowa ya muni hidima in ji shi sai na gabatar da shi.
Allahu akbar.
Kowa ya hidimta mana wallahi sai na gabatar da shi.
Na'am.
Haka take. Don haka mu mai da hankali a cikin lamarinmu shine kaza ka karamatun. Karaman nan da na faɗa irin ta Maulan Mushawar Fatai ɗin nan a taƙaice da ahali wilayatin ta ma'abota wilaya irin su faminhu daga shi manzan Allah ne unilu suka samu unilu abin da suka samu. Lihu da mu tattaru mu gode wa Allah da ya samu mana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Maulan Mushibra radiyallahu ta'ala anhu. Nan kuma addu'a sai ta shiga.
Na'am.
Baiti na nawa kenan? Na shida ko na biyar ne?
A ya baru, wai kiran sunan Allah ne ya kukutacce, shine Allah.
Na'am.
Yanzu ni akwai mai mana hukunci? In kowa akwai mai iya mai masa hukunci, akwai wa zai wa Allah hukunci?
Babu.
To shine ya kubutacce, ya ba wanda zai maka hukunci, sai dai kai hukunci akan bayi.
Ƙwarai.
Ya kafi, ya isa, ya isa shi ko ya mai kiyaye bayi. Yace bi jahi nabiyina, dan alfarmar annabin nan namu, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Litarzuq ubaidan, ubaidan ɗin nan wai ka azurta dan kankanan bawan nan, tawaru ya shiga.
Na'am.
Ubaidan ɗin nan, ka azurta dan kankanan bawan nan da babiyarsa.
Na'am shi.
Ma ya rumu, da abin da yake so da abin da suke so. Wato shida, ka shirya su ta farke madaidaici, ranar lahira a gansu tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya. Shigan mai bashi.
Litakfiya anna, ka isan mana ya Allah, ya baru, ya kai kubutacce. Waqfina dahara, ka isan ma ainihin wannan zamanin da muke cikinsa, sayyadi, ya ubangidan shugabanmu a Muhammad, shugaba ya wanda kuma kai ne shugabanmu. Jami'a shururi karkadaita wa ayyada, jam'in sharruka wanda ka hukunta su ka ƙarfafa sai sun fada bayi. Ka ga nufi yanzu in an tara malaman duniya su kama addu'a kar a ƙara gobara, za ta yi? Kar a ƙara accident, malamai a tara su kar a ƙare, zai yi? Wato kamar da kamanni na ya Rasulallah, min sifatika, su koma kamannin ƙasar madan.
Na'am.
Aiwa ma ramaita ko lokacin da annabi ya jifa, Allah ce ba kai ne kai jifan ba, walakin Allah harama.
Na'am.
Shehu ya ce duk lokacin da nake karatu ni kake gani a zahiri, wallahi a ɓoye annabi ne ke abinsa ba. Ina ji ana fahimta ba? Kamar da kamanni na su koma kamannin ka ya Rasulullah sarmadan har abada. A zahiri barhama ake gani, amma a baɗi ne aikin ka ne ya Rasulullah. Wa kamil irfan, ka isan mini ga ilimi na na ma'arifa, wa ilimi da ilimin da ake daidai karanta shi bai da jama'a littafi, wa saddada, ka daidaita shi. In naki duk duniya ba wanda zai ce ga gyara. Wannan mu Shehu Ibrahim, ko ka taba jin wanda ya ci gyaransa?
Wane mutum?
Wai wani mutum ne a yake inkarin Shehu Ibrahim, yana ta magana gun masoyansa: ku kun damu da wannan malamin, ku kun damu da wannan malamin, me kuke gani gunsa kuke zuwa gunsa? Amma irin kamar magana ta ba'a wasa da dariya, magana dai wadda ba ta da daɗi a fili, sai ya ce to bari dai wata rana in ya zo zan je in ga kuma me kuke gani.
Na'am. Allahu akbar.
Shi kenan aka ce ai Shehu Ibrahim ya zo, sai ya bi wayannan mutane. Farko kuma shi ne ya fara fadawa, duba suka yi ido biyu da Shehu Ibrahim. Yana ido biyu da Shehu Ibrahim, sai ya dawo gida yana zikiri, a nan ya yi husulinsa.
Ƙara lafiya.
Ina ji zakira za fahimta ba? Yana shiga ɗaki kamar yadda muka haɗe, suna haɗe ido Shehu Ibrahim, kawai sai ya taso ya koma gida yana zikiri.
Na'am. Ya isa. Ya isa.
Wannan shi ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wato sururi ba baiti na gaba da za mu shiga, a karkace ka nuna muni, sai ka yi badalin ka ganar da mu zaka ce.
Na'am.
Wato sururi, ka ganar da mu. Wal muntamina, da wanda suka jingina da hizbina, da jama'an mu, da dukkan wanda ya imani da yan faila.
Na'am.
Manahija haqqil haqqi daharan mu'abbada, tafarkin haƙiƙanin gaskiya matuƙar zamani mu tabbata a kansa muna bin sa. Addu'a da shehi ya mana kenan.
Na'am.
Baya da haka baiti na nawa kenan? A na tara da za mu shiga kenan. Wata hadiya nan na hajar rashadi a yammatan, Allah ka shiryar da mu ta farkin shirya na goma daidai, mu zama shugabanni li ahli tuqa, ga ma'abota tsoron Allah, wal fawzi, dan mu samu rabon da ake nema na lahira na samun shiga gidan aljanna, domin ita aljanna ta masu tsoron Allah ne. Shine uidda lil muttaqin ɗin nan, mun yi tanadin ta lil muttaqin, daga masu tsoron Allah. Shine ka shiryar da mu ta farkin shirya a yammatan, mu zama shugabanni li ahli tuqa, ga ma'abota tsoron Allah.
Idan alkiyama ta tsaya, lokacin da aka tara waji abin nabi'ina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Duk halittu suka taru, kowane annabi dai an san yana bayan mu, mu sai mun so mu shiga aljanna kafin su ya shiga da al'ummarsa. Sai a kira al'ummar manzan Allah farko. To cikin al'umma annabi ɗin nan, kai dan kaza ne, ni dan kaza ne. To sai a je an yi kiran yan faila, ku zo ga tutar tsoron Allah ta ku ce.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya Shehu. Jani sakwara.
Ya ishe ka ishara. Duk shehun da ka sani a Najeriya na, in dai Shehu almajirin Shehu Ibrahim ne na hakika, ba a taba kama shi da wani abin kin Allah ba. Ba za ka taɓa samun wanda ɗariƙa ta ratsa jikinsa ba, wallahi ana samun shi da son zuciya.
La tallahi.
Mu in ka ji an ce mun cika tsanani, sai dai mun cika tsanani akan an kawo abin kin Allah mun ƙi yarda. Amma ba wai mutum ya zo ya ce a'a ai ka zalunce ni ba, ko mun haɗa kai da kai mun zalunci wani. Mu ma ƙananan 'yan tijjaniyan Allah ya kora haka gare mu, balantana manyan mu. Duk duniya inda za mu shiga kai tsaye muke shiga, ba ma jin tsoron wani ya tuhume mu mun zalunce shi, ko kuma a'a mun taɓa haɗa kai da wani mun zalunci wani. Babu haka. Mu ma ƙananan 'yan Tijjaniya, balantana manyan mu. Shine wata hadiya nan na hajar rashadi ayin mata, ka shirya da mu ta farkin shirya, mu zama shugabanni li ahli tuqa, ga ma'abota tsoron Allah. Ranar lahira tutar tsoron Allah ga halittun Allah gaba ɗaya wanda za su shiga aljanna, mu 'yan faila ya zama aka baiwa ta farko. Jundan Shehu ya ce mu zama runduna mujannada mai ƙarfi wanda ba iskan da zai zo ya ture mu a nan duniya. Yau muna tsoron Allah, gobe a iske tsoron Allah ya tafi. A'a, in ka tarar da mu muna tsoron Allah a bana, in baɗi ta zo ka iske tsoron Allah mu ya ƙaru. Salatun wa taslimun, rahamar Allah da amincinsa su tabbata ala a bisa sai ka ce man wanda jami'ul wara gaba ɗayan talikai samma suka ɗaukaka bihi da albarkacinsa, wa sahabi da sahabban manzan Allah, wal ali da alaye ahmada na annabi Muhammadu mu wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abin da yasa za mu takaita saboda bayanuka a taƙaice cikin minti 3. Shi rayuwa ta duniya mutum ya kula da abin da Allah ya faɗa masa, ya kula da abin da annabi ya faɗa masa wanda ya zo daga Allah. Abin da ya zo daga Allah ɗin nan, sati banda juma'a nan mai zuwa, sati ta sama, zikirin juma'a na ƙasa wanda maulan Shehu Dahiru yake gayyatar halittun Allah, bayi na Allah salihai, saboda neman albarka da kuma abin da ya shafi addu'a a ƙasa, Allah ka mana zaman lafiya. To juma'a ta sama ne. Duk abin da ya shafi harkar Tijjaniya, in mutum yana da dama ya daina sassauci da yin abu. Na farko aya ce ta Alƙur'ani, zikirin juma'a. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikiran kasira. Ya ku muminai, ku yi wa Allah zikiri mai tarin yawa. Wa sabbihuhu bukuratan wa asila. Ku riƙa tasbihi ga Ubangiji safiya da yamma. Wannan magana waye ne? Fassara haka take ko ba haka take ba? Annabi da ya tashi bayani, dukkan zikiri zikiri ne, amma abdalul zikiru la ilaha illallah.
Na'am.
Mafificin zikirin da za ka yi wanda babu sama da shi shine la ilaha illallah, wanda kake wasu na cewa kana kan bid'a. Tun daga magana Allah ga magana manzo, ina ruwanka da zancen wani dan bariki?
Lalle kamar.
Ahmad sahabi ne na manzon Allah, lamma nazzala hazihil aya, lokacin da wannan aya ta sauka, ya ruwaito hadisi, annabi ya gaya masa, jaddidu imanakum aksiru bi qawli la ilaha illallah.
Na'am. Na'am.
Ku yi ta tajadidin imanin ku wajen yawan faɗin la ilaha illallah. Duk lokacin da mutum yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana ƙara sabunta imanin sa ne, in ji manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, shi Ahmad ya ruwaici hadisi an Ibn Sa'id, daga ɗan Sa'id. Hadisin da ya ruwaita kuwa, ka tsaya ka ji abin mamaki. Inna shaytana qala, shaytan ne fa ya je gaban Allah, ya tsaya gaban Allah, abin da ya ce, wa izzatuka ya rabbi, da girman ka ya Ubangiji, la afrahu ubi ibadaka, ba zan gushe ba sai na halakar da bayanka Allah, ma damar arwahum fi ajsadihim, in dai rayansu yana jikinsu sai na halakar da su. Faƙala rabbu, abin da Allah ya ce wa shedan, wa izzati wa jalali, ni kuma da girma da buwayata, la azalu, ba zan gushe ba, ughfiru lahum, ina mai musu gafara, masagafaru ne, matuƙa suna neman gafara ta. Da ka je ka zo da wajen zikirin juma'a ko wazifa, istighfarin kake so mai. Manzon Allah ya kira sayyidina Ababakar, shi ma ya ruwaita hadisi, annabi ya ce wa sayyidina Ababakar, Alaikum bi la ilaha illallah. Ku je ku kama faɗan la ilaha illallah. Wal istighfar, da yawan istighfari, fa aksaru minhuma. Ku yawaita wayannan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Fa inna iblis, shedan qala ya ce a halakatun nasi bin zunubi.
Na'am.
Sai ya halakar da mutane da yawan zunubi.
Allahu
Amma Allah ya gaya manzan Allah fa alikuni bi la ilaha illallah.
Na'am.
Masu la ilaha illallah sun ɗauki shedan sun buga ƙasa, ya rasa yadda zai yi da su.
Ƙwarai ko malam.
A ran ma Malam Ibrahim, ba kana tafsiri ba? Allah da ya ce innahu laysa lahu sultanun, wannan innahu lamirin waye ne? Lamir na shedan ne. Shedan baka da hujja alal ladzina amanu, a bisa wanda suka yi imani suna zikirin Allah, ba yadda za ka yi da masu zikirin Allah.
Gaskiya.
Innahu, aje a karanci tafsiri wajen malaman tafsiri.
Haka ne.
Wannan hudun nan fa shedan ake nufi. Innahu, Allah ce shi shedan ɗin nan laysa lahu sultanun, baka da hujja, ba yadda za ka yi ga masu zikirin Allah. Alal ladzina amanu, su ne wanda suka yi imani suna zikirin Allah. Ka je ka duba sharh alqur'ani ka gani.
Na'am.
Wa ala rabbihim yatawakkalu, wanda dogaran su dama a wajen Allah ne tabaraka subhanahu wa ta'ala. Shi muqamin a kamar yadda shi a manzan Allah ya faffaɗa wa sahabbai wannan. Ƙala Shek Ahmad Tijjani, Shehu Mushi Ahmad Tijjani, shi kuma sai ya ce inna zunuba, zunubi qad kasura fi hadha zaman, zunubi ya yawa a wannan zamani.
Gaskiya.
Saboda maganganun shedan dan ya harraka mutane zuwa ga Allah. Amma mai bayanin wannan ma bayanin Maulanmu Shehu Tijjani, halifarsa ne Maulanmu Shehu Ibrahim, ya ce huwa shi Shehu Tijjani ya ali yana nufin zamanahu, zamaninsa, wa zamanuhu, zamanin Shehu Tijjani, abdalu min zamanina, ya ce ya fi zamani na tsarki.
Na'am.
Ga Shehu Tijjani yana nunin zunubi ya yawa a gare shi, mu ina gare mu. Annan nasa kullum, dukkan mutane garru kofin zunubi, za su durmaya, za su nutse cikin zunubi, illa man kana arifan billah, sai arifai wanda suka tare a wajen Allah. Aw waliyan salihan, ko waliyi salihi yulazimu ibadatillah, wanda ya tsaya ya lazimci ibadar Allah, wa zikrillahi da'iman, da zikirin Allah kowane lokaci.
Na'am.
Falihaza ce saboda haka ne yajibu ala nas, ya zama wajibi an yi lazimu mukaffiratin zunub, mutane su tsaya su lizinci abin da zai yafe musu zunubi. Wala haza wa habahu Allah wa rasuluhu dariqatan, dan haka ne Allah ya baiwa manzan Allah kyautar wannan dariqa, shi kuma ya baiwa Shehu Tijjani.
Na'am.
Arkanuha kullan, rukunanta guda uku ɗin nan gaba ɗaya mukaffiratun zunubi, masu yafe zunubai ne. Wa inna ashabuhu, sahabban Shehu Tijjani, zunubuhum maghfuratun lahum, zunubin su an gafarta musu. La'annahu sadaka, saboda su ɗin nan an yi lazimu mukaffiratu zunubi, kowane lokaci sun tsaya kan abin da yake yafe zunubi, sabahan wa masa'an. Awwal wurdi, farkon wuridin su, maulan mushira ya ce astaghfirullah aw astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum.
Na'am.
Allah yaqul fil qur'an al-karim, abin da Allah ya faɗa cikin alqur'ani mai girma, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, sannan sai ya nadama ya tuna Allah, na tuba, na tuba, abin da ne ba daidai ba ne, ya ji dillah, ai ya samu Allah mai gafara ne mai jin kai.
Ƙwarai.
Wa qala ta'ala fil hadith al-qudsi, Allah ya ƙara faɗa cikin hadith al-qudsi ya ce abdi la yazalu abdi, bawa na ba zai gushe ba, a yastaghfiru, yana neman gafara ta, fa aghfiru lahu, zan ci gaba da yi masa gafara, walau ada fi yawmin 70 marratan, ko ya sake koma ya aikata abin so 70. Nan fa ba wai ana nufin ka ci gaba da yi ba ne, Allah yana nuna tausayinsa da bayansa ne. In dai baka gaji da tuba ba, to Allah ba zai gaita cewa na gafarta maka ba.
Allahu akbar.
Wa qala ta'ala fil hadith al-qudsi, Allah ya sake faɗa cikin hadisul qudsi, abdi, bawa na, law ja'ani bi qurabil ardi min az-zunubi, da zai zo mun gabana zunubinsa amma ya kai yawan ƙasa.
Allahu akbar. Na'am.
Wasta gafara Allah, sai yana neman gafara ta ni Ubangiji Allah ce la gafartu lahu, wallahi na masa gafara, wala ubali, ba zan kula da me ya aikata ba. Shehu Ibrahim ya ce fa haza man lazima istighfara fala zamba alaihi, duk wanda ya tsaya kan istighfari zai tsaya gaban Allah bai da zunubi. Wa man lazima salata ala nabi, shi ma salatin annabi a wanda ya lizice shi, fa salatu ala nabi min mukaffiratiz zunubi, shi ma salatin annabi mai yafe zunubai ne, kama kala rasulullah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, salatukum alayya mahaqatul li zunubikum, ai salatin da kuke yi a gare ni mai yafewar zunubanku ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka la ilaha illallah Man qala ha, wanda ya faɗe ta, tartafi ila al'arshi, za ta ɗagu ne zuwa al'arshi, wa ya taharraku, ta riƙa motsa al'arshin. Ya qulu al-maula azza wa jalla laha, Allah zai faɗa a gare ta: askuni, ki natsu. Fa taqulu bil adab, za ta faɗa ta hanyar ladabi.
Na'am.
A fa askunu.